Masu kallo da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Zauren Sha'irai, shirin da ke zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka ta Kundin Yabo TV, wanda a yau insha Allah za mu kawo muku kaɗan daga cikin tarihin sha'irin nan kuma madihi mai yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato Umar Abdulaziz Baba Fadar Bege. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa ya masa rahama. To, shi dai an haifi Umar Abdulaziz Baba, wanda aka fi sani da Fadar Bege, a garin Garko da ke ƙaramar hukumar Wudil, wadda a yanzu ta zama ƙaramar hukuma mai zaman kanta a nan jihar Kano. Ranar Alhamis shekarar 1974. Umar Abdulaziz shahararren mawaƙi ne na begen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin harshen Hausa. Matashi ne mai jini a jika, Allah ya masa ɗaukaka sosai, don gaskiya kusan za a iya cewa kowa a faɗin arewacin Najeriya ya san shi. Mahaifinsa Malam Umar mai unguwa ne a wani ƙauye da ke garin Garko. Bayan rasuwar mahaifin Fadar Bege lokacin yana ɗan shekara 4, sai suka dawo ƙaramar hukumar Wudil da zama da mahaifiyarsa mai suna Malama Hadiza. Kasancewa dama aiki ne ya kai mahaifin nasa mai unguwa garin Garko lokacin da take haɗe da ƙaramar hukumar Wudil. Fadar Bege ya fara karatun allonsa a wata makaranta mai suna makarantar Malam Yaya, wurin wani mashahurin malami da ke cikin ƙaramar hukumar Wudil mai suna Alaramma Musa Yaya, wanda ya riƙe shugaban malamai na ƙaramar hukumar ta Wudil. Fadar Bege ya koma cikin birnin Kano ne a shekara ta 2000 domin ƙara faɗaɗa iliminsa na addini, wato Islama, inda a nan ne ya gamu da babban shehin malamin cikin birnin Kano, wato Sheikh Sharif Sani Jambulo. Fara karatunsa na firamare a Wudil Special Primary School a shekarar 1981, ya kuma kammala karatunsa na firamare a shekarar 1986, sannan kuma ya tafi makarantar koyon kasuwanci Wudil, wato Government Secondary Commercial School Wudil, a shekara ta 1986, ya kuma kammala karatun a shekarar 1992. Fadar Bege bai tsaya iya nan ba, bayan kammala karatunsa na sakandare sai kuma ya fantsama akan neman karatun addini iri daban-daban a gurin maluma masu tarin yawa na ciki da wajen garin Wudil. A ƙarshe ya zama shi ma mai bada karatu a Islamiyya da ke garin na Wudil. Marigayi Fadar Bege ya yi sana'o'i da dama, daga ciki har da wadda aka san duk wani ɗan Wudil da yinta, wato sana'ar ɗinki, kwaɗo da linzami. Sannan kuma marigayin ya yi sana'ar tireda, bai tsaya iya nan ba, har da sana'ar ɗaukan hoto, kuma ya yi haɗin gwiwa da mahaifiyarsa wajen sana'ar shinkafa. Asalin fara waƙar Fadar Bege bayan shawarwari da aka riƙa bashi na daga 'yan uwa da abokanan arzika akan ya fara waƙar kansa, cikin ikon Allah sai ya fara yin wata ƙasida mai taken Sayyidi na soka ya shugaban al'umma, babu ya kai ya shugabana a shekarar 1992, wacce aka ƙaddamar da ita a ƙaramar hukumar Wudil, unguwar Ƙofar Fada, bakin Jambulo. Waƙar ta samu zuwan babban sha'iri daga cikin birnin Kano, wato Alhaji Sani Mai Sa'a, wadda ya ƙaddamar da ita. Cikin zantawar da aka yi da amininsa wanda ke ƙaramar hukumar ta Wudil, wato Comrade Aminu Mamanu Wudil, ya bayyana wa al'ummar Hausa cewa waƙoƙin marigayin suna da matuƙar yawa, don kuwa ko shi kansa marigayi Fadar Bege bai san iya adadin waƙoƙinsa ba. Amma daga cikin waƙoƙin nasa ya bayyana waɗanda suka fi shahara a wurin mutane su ne kamar haka: Labbaika Rasulallah, farkon mafaɗi, ya Mustapha Zuljudi, Assalamu alaika, ahlan wa sahlan, ɗan asali, annabi ni ina gaida kai, Maula Inyas, lamuni nake nema, mai babban masallaci na gaban hankali, takalminka ya fi kowa, murhun gidan annabi, mai cikar asali ne, Mahmudu ma'aikina, da sauransu. Fadar Bege ya rasu ne a shekara ta 2013 sakamakon rashin lafiyar da ya wacce ya kwanta a asibiti, ya bar mata da yara biyu. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna ta zamo makoma tare da dukkan musulmi baki ɗaya.